Ce ka ce.
Da alamu dai da sauran taraliya kan zuge shugaban kotun da'ar ma'aikata, domin dai an tattake shugaba Tinubu da ministan shari'a da ma dai shugaban majalisar da ta Najeriya Godswill Akpabio zuwa gaban kuliya domin kalubalanta da Ɗanladi Umar ya ce bai lamunci su balajan da suka yi maraba. Sai dai can a gefe guda tsohon sakataren gwamnati tarayya Babachir Lawal ne ke faɗi wa sakataren gwamnati tarayya George Akume mai ci kan arewa kar ta zaci mulki a 2027 da cewa dai ya wanke allon shi.
A ƙarshe dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatarwa da shugabannin ƙananan hukumomin da duk suka sake suka yi gangancin ganin sun bar gwamnoni sun damuki kuɗin ƙananan hukumomi. Cewa su tabbatar da cewa duk da gwamnoni na da kariya fa, babu wani shugaban ƙaramar hukuma da ke da kariya. Saboda haka duk wanda ya sake aka yi camama ƙaramar hukuma shi to zai ƙare a gidan jarun.
Bayan godo da kokon bara da lallashi da lallami da Yahaya Bello ya yi gaban kuliya a Juma'a babbar ranar, kotu ta ba da belin shi akan kuɗi naira miliyan 500. Sai dai maganar ciyayya tsakanin jam'iyyu na dai hango jam'iyyar PRP da ADC suna haɗa haɗakar ciyayyar. Da ita Labour Party take tabbatar da cewa bata lamunci 'yar galla-galla da 'yan majalisar wakilan ta suke haka sidda ba.
Ganin yar galagalar gabza da aka dinga yi wa hukumar zaɓen tarayyar Najeriya a zaɓen da ya gabata ya sa hukumar zaɓen ta bula tana gaya wa duniya cewa akwai wasu gyare-gyare guda takwas da take shirin ganin ta miƙa su majalisa a cikin sabuwar shekarar da muke shirin shiga. Ciki ko har da ƙoƙarin kwakule ka'idar nan ta cewa ba za a tantance ka kai zaɓe ba sai kana da katin zaɓen nan na PVC. Da hukumar zaɓen ta ce abubuwan na da dama, amma tana son tabbatar da an gyara su kafin zaɓe na gaba.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Kacen wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
A yi sa lafiya. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 3869 tintin. Maganar kai kawo na zaman gwamnonin da ke ta'aliki da ma dai barbaje bayanan matsaya kan kirkirar 'yan sandan jihohi na dai rahotanni ke da cewa gwamnonin APC suna saran gani da 'yan majalisar tare ƙasar nan domin tattauna maganar kirkirar 'yan sandan jihohin da ma dai maganar da ya shafi garan bawul wa dokokin harajin da ake ta kai kawo da ma dai kayye kayye a kan shi. Gwamnonin APC suka ce za su yi wani ne domin tabbatar da garcewa an samu matsaya da musayar bayanan da ke kai ga ƙarshen kashe dai an sami yanayin da za su fahimtar juna kafin aminta da ƙudurin. Ko ma dai aka sai da an barbaje shi gaban majalisar tarayyar ƙasa. Shi kuwa Omoyele Sowore da ya taka takarar shugabancin ƙasa ne da ya bare na tabbatar da cewa dubi da yadda kotu ta ce ta ba da beli ne Yahaya Bello a kan naira miliyan 500. Tufonan alamu ne da ke nuna cewa Najeriya fa ta zamo aljannar barayin da koda sun daji muka na al'umma. To fa ana iya shimfiɗa musu tabarmar da za su miƙe kafa ba tare da taskaro ba. Cakuwa daga jihar Naija, gwamna Umar Bagon jihar Naija na da bula yana girke daftarin kasafin kuɗin 2025 na zunzurutun kuɗi naira miliyan dubu sau dubu sau dubu ɗaya da miliyan 560,000. Da shi dai wannan kasafi fa ya ƙunshi naira miliyan 437,000 wa ayyuka na yau da kullum. A can shi dai wannan zunzurutun kuɗi ya hankaɗa naira miliyan 437,000 ne wurin ayyukan more romar demokaradiyya. Salin da fannin noma zai laƙume naira miliyan 399,000, sai ɓangaren ilimin da zai laƙume naira miliyan 90,000 da miliyan 900. Salin da cewar shi dai za a tattaro kuɗaɗen da suka haɗa da na haraji naira miliyan 85,000 da miliyan 300. Sai kuɗin shiga da cikin gida naira miliyan 63,000 da miliyan 360. Da kuɗi da gwamnati tarayyar da za a samu naira miliyan 933,000 da miliyan 560.
Sai dai ita ta gefe guda jam'iyyar Labour Party ce dai take bi ka korafin cewa ba ta lamunci yadda 'ya'yanta suke 'yar gala-gala a zauren majalisar wakilai tarayyar Najeriya zuwa wasu jam'iyyu ba. Da ta dai ba za ta lamunci wannan ba, kuma dole dole ne a yi dukkanin mai yiwuwa wurin canza fasalin yadda majalisa take karɓar wannan 'yar gala-gala, alhali kuwa babu wata matsala a jam'iyyar Labour Party. Cikin wasiƙa da jam'iyyar Labour Party ta aikewa kakakin majalisar wakilai tarayyar Najeriya Abbas Tajuddin, ta ce dole dole ta yi korafi kan 'yar gala-gala da 'ya'yanta suke zuwa jam'iyyar APC, wanda ya saba sashi na 68 ga cikin baka na kundin tsarin mulkin 1999 da aka yi wa buga-buga. Shi ko a gefe guda Karibi na Nyesom Wike da ya bulla yana tabbatar da cewa akwai fasakal maganan yadda wasu jigajigai a ƙasar nan suka ƙi biyan kuɗaɗe da yake mallaka gwamnati tarayya, musamman da kan fulotai da suke da su a babban tarayya Abuja. Lere Olayinka da ke magana da yawun Nyesom Wike ya ce akwai filaye 9,532 wanda masu su sun faƙi su biya haƙoƙin da yake na gwamnatin tarayya ne. Cikin da waɗanda suka ƙi biyan haƙƙin hada tsohon shugaban ƙasa fun gwamnoni da cewar Lere Olayinkan ba fa za su lamunci wannan ba, dole dole ne a yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa kowa ya biya haƙƙin shi na ƙasa. Shi kuwa jigon jam'iyyar PDP tsohon da ya bulla yana girke dalilai da suka sanya PDP ta kasa lashe zaɓe a 2023. Da shi dai matsaloli ne da daman gasken da shi dai matsaya da kwamitin amintattu jam'iyyar PDP take ɗauka ba zai kawo nasara ba wa jam'iyyar PDP ma daman ba a gyara matsaloli da aka samu a 2023 ba. Rikici na Wazirin Adamawa wajen ya samu ke shi ya sanya jam'iyyar PDP ta samu rashin nasara a zaɓen 2023. Domin dai da babu wani rikici da ba maganar rashin nasarar jam'iyyar PDP ake yanzu ba.
To sai dai kuma yayin da majalisun tarayyar Najeriya ke shirin ganin sun karɓi sabon kasafin kuɗin Najeriya, za ka yi masu kilan tarayyar Najeriya sun aike da takardar tuhuma ga ɗaya daga cikin hukumomin tarayyar Najeriya akan wasu maɗuɗin kuɗaɗe da suka ga an ce an kashe wai kawai akan maganar gudanarwa. Kwamitin masokilan tarayyar Najeriya ya ce akwai tuhuma ɗaya ga hukumar nan da ke kula da hada-hadar albarkatun man fetur tarayyar Najeriya, wato NUPRC, da ta ce ta laƙume akalla naira miliyan 120,000 a matsayin kuɗaɗen hada-hada na gudanar da ofis da ayyukan yau da kullun ɗin da ita masu kilan tarayyar Najeriya ta ce akwai damuwa.
Da Najeriya da yango majalisar wakilan Najeriyawa da kwamitin da na korafi ka wasu kuɗaɗe da aka zuba naira miliyan 120,000 a hukumar da ke tsara fasalin mayin da ake haƙo shi a kan ƙasa. Cewa kayan nan sun yawa a ce albashi ne kawai da kuɗin gota aiki da akan biya. Ta yi wanda kuka gani kenan. A magana ta sarƙa-sarƙan ninke kuɗaɗe cikin kasafin ma'aikatu da cibiyoyin gwamnatin nan. Kuma da alƙaliman da kaga an sa su da masu su. A Najeriya ya ce da yawan 'yan majalisar nan fa da ke zare idanu kan kuɗaɗen nan, su ma a yawan lokuta ba a sanya nasu ba ne. Ba su kuma sanya za a yi da su ba cikin waɗanga alƙalin kuɗaɗe. Amma suna ji cewa tsarin bai ɗaya ne. Za ka ji ƙala ƙus. An dai tauna tsakuwa ce da aya ta tsoron ji ɗan Najeriya. Haka kuma tsarin yake. Haka kuma zai ci gaba da tafiya, amma damar Najeriyar Najeriya ba za ta riƙa tura 'yan majalisa waɗanda ba kaya ke gabansu ba.
To sai dai kuma game da irin halin da arewa ke ciki, jigajigan 'yan arewa irin su Hajiya Naja'atu Muhammad da tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa ne suka kira wani taro ƙarƙashin sabuwar ƙungiyar Northern Star ɗin da suka kira ta da suna Tauraruwar Arewa. Suna masu gaya wa duniya cewa akwai kwantatta fa, ya kamata 'yan arewa su farka domin tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa. Inda aka ji Hajiya Naja'atu Muhammad na tabbatar da duniya cewa abubuwan da suka fara bayyana fa na nuna cewa dole sai an dunkule guri guda.
Tauraron Arewa daman tauraro wanda Allah ne ya ajiye shi a sama, ana kiransa the Northern Star. Na farko, shin rigingimun nan da muka dinka yi muna karkashe juna, waye ci riba? Su waye suke cin ribar abun? Idan ba a raba kanku ba, ba za a sace ma'adananku ba. Idan ba a raba kanku ba, ba za ku gane cutar da gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata yake muku ba. Amma su fa can in suka zo sace muku dukiyar ku, kansu a haɗe yake. Ba ku taɓa jin an taɓa ɗan shugaban ƙasa ba ko ɗan sanata ba, sai ku 'ya'yan talakawa. Kun zama ku ne makamashi da ake ɗora tukunya, amma ba da ku ake cin abincin da aka dafa a kanku ba. Mun daina yadda. Daga lokacin da Abadan za ka kalli kanka ne kawai a matsayin a wannan na ne, wannan ba na bane, har abada ba za mu ci gaba ba. Me isa aka hana Attahiru Bafarawa yana gwamna a bari su ɗauki ma'adanansu na Sokoto? Me isa akan mai za ka ba da 15% na abin da ake haƙowa, amma mu an ƙi ma a yadda gwamnati ta haƙo don mu samu? An mai da gurin gurin ta'addanci. Su waɗannan 'yan ta'addan da kuke gani, ko Fulani ko mawaye, su cokali ne da su ake ɗiba don su karkatar da hankalin al'umma, kuma jini da tsokar al'umma ya zama shi ne hanyar samun kuɗin waɗannan mutanen. Saboda haka idan ba mu haɗa kanmu ba, ku gane sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, kamar yadda muke ƙoƙarin mu yi a Northern Star. Ina tabbatar muku ba wanda ya isa ya ɗaga mana yatsa, don za mu datsa hannun.
Hajiya Naja'at Muhammad ta ƙungiyar Tauraruwar Arewa kenan ke gaya wa duniya yadda ya kamata a bullo damuwar Arewa. Tare tabbatar da duniya cewa akwai matsala matuƙa ma damar Arewa bata dunkule guri guda don tunkarar ƙalubalen da ke faɗo mata.
To sai dai a gefe guda shi wani lauyan da ya kira kan Nasir Bala ne dai ya rungumi batun nan na jagoran kotun ɗar ma'aikata Ɗanladi Umar da aka wartaka zuwa gaban kuliya. Yana ƙalubale ta shugaba Tinubu, ministan shari'a da shugaban majalisar dattijan Najeriya kan tsige Ɗanladi Umar ɗin ba bisa ka'ida ba. A cewar shi dai dukkanin abin da aka yi an yi raga-raga da kundin tsarin mulkin 1999. Kuma ya kamata tun wuri kotun ta yi dukkanin mai yiwuwa na feke alkalin man sashi na ɗaya ɗaya cikin baka, 3 cikin baka da sashi na 6 5 cikin baka da sashi na 153 1 cikin baka na kundin tsarin mulkin 1999 da aka yi wa buga-buga, domin dai duka an yi raga-raga da su wurin wartaka Ɗanladi Umar a matsayin jagoran kotun ɗa'ar ma'aikatan. Ta kuwa a gefe guda shi an gi tsohon sakataren gwamnati tarayya Babachir Lawal dai yana diran mikiya wa furcin sakataren gwamnati tarayya George Akume. Ka ce arewacin Najeriya ta jira shugabancin ƙasar nan a 2031 amma ba 2027 ba. Da cewan Babachir Lawal dai ya kamata George Akume ya gane cewa ba shi ne zai faɗi 'yan Najeriya matsaya da za su ɗauka a zaɓe ba. Ƙuri'a ɗaya yake da shi da zai iya kaɗa ta daka tun wuri ya kamata ya canza tunani. Da ma irin kallon hadarin kajin da yake wa al'ummar Najeriya, domin da ba za ta fushe daga wata shugaba Tinubu ba. Babachir ya ce wannan kalami kawai na George Akume ne shi kaɗai. Yana kuma yi ne domin gyara miyar shi, amma dai abin da ke faruwa a Najeriya ya kamata ya saka kamar cewa matsayin da ya ɗauka fa ba shi ne matsayin 'yan Najeriya ba, kuma ba shi da wannan dama. Ne ya faɗi wa al'umma cewa ga lokacin da wani yanki za su dafe madafin iko, illa iyaka al'umma suke da wannan matsaya.
Game da maganar dokar harajin da ake ta taburza kuwa, ɗaya daga cikin masu sharhi a kafafen yaɗa labaru, Malam Awal Yakub Baban Yara ne ya bulla ɗaya daga cikin shirye-shiryen gidan rediyo Nagarta, wato Rana Mudin Aiki. Yana mai warware zare da abawa game da irin abubuwan da aka kullo da ya ce ya kamata ma da 'yan Najeriya su gane wasu daga cikin abubuwan da ke cikin ƙudurin dokar harajin da ake ta cece kuce ma wasu mutane ba su san su ba.
Dokan nan kundi ne mai bangarori guda huɗu, ba kamar yadda mutane suke zato ba, kuma ya ƙunshi abubuwa da yawa. Abubuwan da ya kunsa a ciki, kamar yadda gwamnoni suka tada kayan baya a kai, eh gaskiya ne, amma akwai abin da yake su ɗaiɗaikun mutane ma ya shafe su, kamar misali yiwuwan karɓan haraji idan an maka kyauta, ko yiwuwan karɓan haraji idan an mutu, wato daga cikin kuɗin gado. Sannan kuma da wasu abubuwa da za su bijiro ma mutane, kamar misali hukumomin da suke tallafa ma al'amuran ilimi da sana'o'i irin su TETFund, wanda suke tallafa ma ilimi, akwai yiwuwan cewa zuwa wasu shekaru nan gaba za a wayi gari a gaba su. So a taƙaice abubuwan da suka tada cece kuce a kai gaskiya ne. Na biyu shine kuɗin da wannan doka za ta sa ido a kansu, wato kuɗaɗen haraji, ba na gwamnatin tarayya ne ita kaɗai ba, kuɗi ne na ɓangarorin fallon gwamnati uku: jiha, tarayya da ƙananan hukumomi.
Amma gwamnatin tarayya ta misalta cewa maganar TETFund, wato asusun bunƙasa ilimin nan, ba za a taɓa shi ba.
Eh a'a, mutum ya duba, yana kyautata zaton a shafi na kamar 98 na ɓangaren kundin da yake magana akan shi kanshi harajin, wato tax bill. Tunda na ce kun bangarori huɗu ne kuma kowanne kundi daban ne, wannan ba hasashe ba ne. Wannan hukuma za ta kau, ita ma hukumar NITDA za ta biyo bayan ta, ita ma za ta kau. Sannan kuma gaba ɗaya kuɗaɗen wanda da ana tallafa ma ilimi ne kyauta zai koma kuɗi ne da Za a riƙa ba 'ya'yan mutane bashi su biya.
To ta ina kuma za a yi haraji akan abin da ya shafi ko an maka kyauta ko kuma magana kuɗin gado?
E to, daga yaddan mutane ne idan suka bari wannan doka ta tsallake, ko in suka sa ma wakilansu ido suka yi abin da suka saba yi na abin da ake ce ma lobby, a ba su dan abin da za a ba su, su bar dokan ta tsallake, domin dokan har yanzu saka ya ƙofa aka yi, tana nan a majalisa, ba a janye ta ba.
Amma wannan yana cikin doka misali, ko hasashe ne na abin da aka kunsa a ciki?
Yana ciki, yana ciki. Kawai abin da ya rage shine mutum ya duba ita wannan kundi na tax bill. Kuma zahiri haka ne, gwamnoni suna faɗa da wannan kundi ne saboda kai tsaye zai rage musu nauyin ajihu. Kuma al'umman ƙasa suna da fushi cewa nauyin ajihun gwamnoni baya tasiri a walwalansu da al'amuran tafiyar da gwamnatin jihohi. To amma abin luran a nan shine gwamna yana da lokaci zai tafi. Ita ko wannan doka an muka batta ta tabbata, to ta fi tabbata kenan har abada. Mahadi ka ture.
Malam Muhammad Awal Yakub baban yara kenan lokacin da yake baje bayani a cikin shirin Rana Mudin Aiki na Rediyo Nagarta game da wasu abubuwa da ya ce suna nan kulle cikin kudurin dokar da Tinubu ya tura wa majalisa da yan Najeriya da dama ba sani ba, na mai cewa ya kamata dai a tabbatar da ba amince da wannan doka ba. Tuni dai aka ji 'yan Masar wakilan tare Najeriya na jingine wannan maganar dokar da wasu suke cewa ba ma dalili da zai sa amince da wannan doka. Honorable Abdulkarim Hussein Ahmad Kero ɗan Masar wakilan tare Najeriya ne na Kaduna ta Kudin jihar Kaduna. Kuma ya jaddada wa duniya cewa su kam sun riga sun karta layi. Babu yadda za a yi ko da me ko dan me su amince da wannan doka ta harajin da ke gaban Masar da ya ce ko ma wai amince da ita za su yi fatali da ita.
Wannan kuduri na maganan haraji magana ne na kamar zan ce na mashaya, saboda in ba wanda bai san abin da yake ba, babu wanda zai sa kanshi a cikin wannan lamarin. Ba don komi ba, maganan harajin nan da ake ƙoƙari a kawo a kaba ba a kakaba mana dan arewa ake so a yi, ana so a kure mana a ga iyakan gudunmu. Wannan abu idan aka yi shi, ina tabbatar maka duk waɗannan gwamnonin namu da kake gani, wallahi ba za su iya biyan salary ba, ba za su iya biyan salary ba, balle tana su yi aiki. Bankuna yanzu, wani bankuna da kake gani da muke da su a nan jihar Kaduna, duk headquarters su yana Lagos. To maimakon harajin da suke biyan mu a nan Kaduna, an ce su kai shi Lagos su biya. A Lagos nan in suka biya, 60% ya tafi wajen Lagos, kashi 60 daga ciki yana Lagos, kashi 40 shine za a raba ma jihohi 36, har da Abuja 37, har da ita karan kanta Lagos bayan ta ɗauki wancan kasa. To me ake so a maida mu bayi? Ba zai yiwu ba. In ba mahaukaci ba, ba wanda zai yadda ya sa wannan. Ni dai a madadina da mutanenmu na ramar hukumar Kaduna ta Kudu kaf, ba za mu yadda da wannan abun ba. Ba ma cikin wannan zaluncin, ba ma cikin wannan rashin hankalin, ba za mu yadda da wannan abun ba.
Honorable, ana cewa ku cire siyasar da ke ciki, ku duba alfanun da ke cikin wannan kuduri na dokar haraji, tunda har wasu takwarori naka na majalisar wakilai daga yankin arewa sun fito sun nuna goyon baya a kai.
To ai babu wani alfanu a ciki, babu. Wayanda ma kake ji ana maganan cewa wai wa'ansu wakilai, wakilan guda nawa ne wanda mun riga mun san su already? Daman da aka ce za a kawo mana su, an riga an yi zama da su, an fara ba su kuɗaɗe. Ai mu karan kanmu an yi attempting a ba mu kuɗaɗen, sun ga ba zai yiwu ba ne. Dan mu mun fito karara mun gaya musu wallahi ba za mu goyi bayan wannan abu. A Senate ne suke wannan haukan, kuma a Senate su gama haukan su, ko da sun yi suna second reading yanzu, suka je third reading za su kawo nan wurin mu ne. Suna zuwa nan wurin mu, minti 5 mun buge shi, ba wanda ya isa ya kawo mana wannan. Ba dan komai ba, in na gaya ma abin da ya faru ranar Alhamis a cikin zauren majalisa, wallahi zaka sha mamaki, saboda har an fara cire manyan riguna. Dan haka Kwarai kuwa.
Za a dambe?
Don haka ba za mu yarda da wannan ba. Idan muka yarda da wannan, me amfanin wakilcin mu? To babu, an baka da wani amfani. A hakan ma ya muka karasa arewa, balle tana ce an cire wannan abu.
Wakilin al'ummar Kaduna ta Kudu masu kilan tarayyar Najeriya, Honorable Abdulkarim Hussein Ahmad Kero kenan, lokacin da yake gaya wa duniya cewa ai wannan doka da ake ta cece kuce akan ta haraji da ke gaban majalisa, sun riga sun jingine ta, za su jefar da ita, kuma ko da masarjan tarayyar Najeriya ta amince, za su tabbatar da sun tunkuɗe ta domin ba ta da wani amfani ga 'yan wannan ƙasa.
To sai dai daga can kuliya manta zaɓen da ke sauraren shari'a nan ta Yahaya Bello, kotun ce dai ta ba da belin Yahaya Bello a kan zunzurutun kuɗi naira miliyan 500, ta ce Yahaya Bello ya aje su, ya kuma kawo wasu waɗanda za su tsaya mai guda biyu waɗanda su ma za su ajiye irin waɗannan kuɗaɗe, bisa zargi da aka yi mai guda 19 na kuɗi naira miliyan 80,000. Rotani dai daga kotun nan da cewa Yahaya Bello ya roƙi kotun da tabbatar mata da cewa ya dawo daga rakiyar matsaya da ya ɗauka a baya a lokacin da aka yi ta turka-turka ya bayyana gaban kuliya. Kuma yanzu ya shirya bin umarni da kotu ta ba da a kowane ɓangare, ko ba zai tattake waɗannan umarni ba. Da ƙarshen ƙarshe dai kotun ta ba da belin shi aka kuɗi na miliyan 500. Kuma aka mai da shi gidan gyarali na Kuje domin cika sharuɗa na belin Da kotu ta ɗage sauraron shari'a zuwa 24 ga watan Fabrairun 2025. Ita kuwa a gefe guda jam'iyyar PRP da ADC daidai rahotanni kenan da cewa suna yunkurin buga ciyayya na yin haɗaka domin tunkara zaɓen 2027. An dai ga shugaban jam'iyyar PRP Falalu Bello da ma shugaban jam'iyyar ADC Ralph Nwosu suna tattauna a Juma'a babbar rana abu tare Abuja. Duk wanda cewa a hangi jam'iyyar APC tana tabbatar da cewa babu wata haɗaka, babu wata ciyayya da majar da za ta tunkuɗo shugaba Tinubu akan madafiku a 2027 ko da an yi ta.
Daga dagar dargar dungurin da aka dinga yi wa hukumar zaɓen tare Najeriya game da yadda aka zaɓe a shekarar 2023 da aka dinga cece kuce akan tattara sakamako kuwa, hukumar zaɓen aka tana gaya wa duniya cewa ai ta riga ta tsara tsarin tsarkake wasu daga cikin abubuwan da suka faru a zaɓen. Da shugaban hukumar zaɓen tare Najeriya Farfesa Mahmudu Yakubu ya ce a gaya wa duniya cewa hukumar zaɓen ma ta riga ta shirya wasu gyare-gyare da take so a yi wa dokokin zaɓe har guda takwas, kuma tana shirin ganin ta shimfiɗe su a gaban majalisun tare Najeriya da zaran mun shiga sabuwar shekarar da muke shirin shiga. Farfesa Yakubu ya ce babbar damuwar da aka gani shine yadda aka daddage cewa sakamakon zaɓe za a aike da shi ne ta na'urar zamani, wanda aka samu tangarɗar da aka dinga ta taɓurza. Wannan a cewar hukumar zaɓen tare Najeriya na cikin abubuwan da ake so a warware a cikin sabbin tsare-tsaren da aka tsara guda takwas. Kuma maganar cewa dole ma ɗan ƙasa ko da yana da katin kaɗa ƙuri'a na takarda ba za a tantance shi ba sai ya zo da katin kaɗa ƙuri'ar nan da ake kira PVC, yana cikin tsare-tsaren da hukumar zaɓen tare Najeriya ta ce tana so ta kai wa 'yan majalisa a ƙaje wannan tsari kawai tunda an zo da sabuwar na'urar tantance 'yan ƙasa wanda za ta iya ɗaukan fuska ko hannu, to ko bara ba ka da wancan kati a tantance da kai kawai idan ka zo da takardar da ke tabbatar da cewa kai ɗan ƙasa ne kuma ka riga ka yi rijista, alabashi a baka damar ganin kai zaɓe. Farfesa Mahmud ya ce ko bayan wannan ma yana son ganin an baiwa 'yan Najar da ke ƙetare damar dangwala zaɓe, ta yadda za a yi zaɓen ba tare da kawai sai 'yan Najar da ke cikin gida ne za su yi zaɓe idan Allah ya kai mu zaɓe na gaba ba. Buƙatar waɗannan gyare-gyare da hukumar zaɓen tare Najeriya ke son tunkuɗawa majalisa don ta zaɓen tare Najeriya da ake ta faman cece kucen ganin za a iya cikukuyar cuna 'yan Najeriya a lokacin zaɓe kuwa na zuwa ne a lokacin da aka ji ita gwamnatin tare Najeriya na gaya duniya cewa tun da dai ta samu nasara wajen ceto ƙananan hukumomi, to ba fa za ta bari tana ji tana gani kawai a jagwalgwala tsarin ba tare ta ɗauki mataki ba. Babban lauyan ƙasa kuma ministan shari'ar tarayyar Najeriya Lateef Fagbemi aka je na gaya wa 'yan Najeriya cewa yanzu dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta riga ta samo da ƙananan hukumomi dukkanin ƙarfin da suke nema, kuma babu wani shugaban ƙaramar hukuma da zai gangancin ganin ya ƙyale gwamnan shi ya kurfi kuɗi ya yi abin da ya ga dama da sunan ƙaramar hukuma, sannan ya ce zai tsallake daga dukkanin tarkon da a cewar ministan shari'ar tarayyar Najeriya idan dai aka bi kadi a wasu kuɗaɗe da aka tura daga Najeriya zuwa wata ƙaramar hukuma, wani gwamna ne ya kwanta ya kwashe su kuma shugaban ƙaramar hukuma yana ji yana gani, to shugaban ƙaramar hukuma shi zai kare a koma ya kare rayuwar shi a gidan bursuna, ba kuma sai ya gama wa'adin shi ba, domin a cewar ministan shari'ar tarayyar Najeriya ai shugaban ƙananan hukumomi ba su da wata kariya kamar da gwamnoni suke da ita da za a ce sai sun gama wa'adi. Da zaran shugaban ƙaramar hukuma kawai ya gangancin ganin ya bari an ɗibe kuɗin 'yan ƙaramar hukuma, to shikenan ya taka tarko, za a iya tattare shi ba sai ya gama wa'adin shi ba a kulle shi a gidan bursuna saboda camama da aka yi. Da ministan shari'ar tarayyar Najeriya ya ce gwamnatin Tinubu so take kawai ta ga ƙananan hukumomi na ayyuka irin na hanyoyi da kwalbatoci da makarantu da sauran ƙananan ayyukan da da aka haramta musu, ba wai a cewa gwamna ne su kutun da guda zai je na yin makarantu da kwalbatoci, aikin da aka san ƙananan hukumomi da kansiloli ne ke yi a baya ba. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga juma'a nan ma saura kwanaki 896 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujin da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki ba kiran yanku dawo gida ba su gosu da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju gosu da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe go ɗauki aikakken rubutacce wasiƙa Malam Dan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa na tume da galantaban na galanto yarar halin haula hada shugaba zurwa jabo lantina baya ya tumfaye su cikayya na garangan wadakon jangalin hauro biyawa don ta tsake hauroran zuwa tsibirin dangirai ikwawa. Tarewatawa ku da ƙurƙa'u ku da shan mundiriki a mulaka'un a zurwa jabo lantina baya ki ayi na kwat a sadaka tsamu jaremar hujja ya yi shi kai kowa ya Janta ma hauro biya. Ya raganyar dare da hauro biyawa udankala an karkara. A Zaɓi Sonkan dubu bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasiru Yakubun birni ya kan shirya shirin na An Ce Ka Ce. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.